Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Hukunci. Littafi na ɗaya. Littafin Hukunci shi true life story. Labarin ya faru da gaske. Da farko dai zan ba masoyan littafin Faɗi haƙuri tare da masoyan littafin Kundin Kaddarata na cewar ba za su dinga jina akai-akai ba, saboda wannan labarin da aka kawo min shi har gida, kuma mai shi ta nemi alfarmar in karanta shi ya yaɗu a duniya saboda ya zama darasi ga kowa, kuma labarin gajere ne, shi yasa na amince zan karanta shi. Ina fatan za ku fahimce ni kuma ku ƙarfafa min gwiwa. Kamar yadda aka faɗa min, hakan zan karanta shi, babu kari balle ragi, saboda an yi min izini kuma wacce ta bani ta amince in faɗi sunayensu. Wannan labarin ya ƙunshi abubuwa da dama, don haka duk abin da na faɗa ba kirkirar shi na yi ba, labarin shi aka bani. Don haka kar wacce ta ce wai ga yadda zan yi. No, it's a true life story. Don haka duk yadda labarin ya zo, to hakan ta zo min da shi. Kar wata ta ji haushin labari ko kuma waye waye waye. Labarin na da darussa da dama a cikinsa, don haka kuma je zuwa. Kuma labarin bai da wani tsawo sosai, shi sa na amince na karɓe shi. Kuma je zuwa. Kada ku manta fa, daga bakin naku ɗan Salma za ku saurari wannan daddaɗan labarin kuma gajeren labarin. Kuma je zuwa kawai. Farkon labarin namu dai shine kamar haka. Mijina, farin ciki na, kai kaɗai nake gani na ji hankali na ya kwanta, in ji sanyi a raina. A halin yanzu ba ni da wani gata da ya wuce min kai. Da a ce ina da tsawon lokaci a rayuwata, da ni ma na saka maka da kwatankwacin abin da kai min. Sai dai kash, wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata masu zafi a fuska. Cikin sheshekan kuka ta ci gaba da faɗin, sai dai hukunci da ake nema a yanke min ya faskara hakan. A duk lokacin da na tuna haka, hankali na tashi yake, zuciyata kuma kuna take, har sai sadda mijina farin ciki na ya kwantar min da hankali nake samun sauƙi. Wata farar yarinya ce mai kimanin shekaru 18 a duniya, kyakkyawa doguwa, fuskarta mai ɗauke da madaidaicin idanu da siririn hanci, sai dimple ɗinta guda ɗaya na gefen dama wanda ya kara wa fuskarta kyau. Ita ce ke zaune saman gado tana wannan maganganun. Dan saurayi ne baki dogo, shi ma kyakkyawa, dan har ya so ya fita kyau. Shekarunsa ba za su haura 30 ba. Sai yake da farar jallabiya mai dogon hannu, ya fito daga toilet fuskarsa wanke da ruwa, da alama dai alwala yayi. Gefen da take zaune bakin gado ya karasa ya zauna, haɗi da zuba mata manyan idanuwansa, yana mai jin tausayinta. Ya san tabbas kowace ce ta tsinci kanta cikin halin da take ciki, dole ne ta kasance cikin kunci da damuwa, amma yana iya ƙoƙarin shi wurin ganin ya kwantar mata da hankali. Hannuwanta ya riƙe cikin nashi yana murzawa kafin ya ce, Khadija, na san ba zan iya hana ki wannan kukan ba, amma addu'a ita kaɗai ce mafita a gare ki. Ki kasance mai tawakkali akan duk abin da ya same ki, ki mata addu'a ba kuka ba. Kuma ina son ki daina sa damuwa a ranki, kin ji? Hannunta da ke cikin nashi ta zare tana faɗin, ta ya zan yi in cire wannan damuwar a raina? Ta ya kake tunanin hankalina zai kwanta? Da rashin mahaifiyata zan ji, ko kuma da tunanin irin hukuncin da suke nema su yanke min alhalin ban ji ba ban gani ba? Oh ya salam, ya faɗa haɗi da dafe kansa. Cike da damuwa ya ce, Khadija, ki haƙuri, na faɗa miki insha Allahu a zaman da za mu yi na ƙarshe a kotu zan wanke ki. Ba wanda zai ɗauke ki da laifin da baki aikata ba, don haka ki rage sa damuwa a ranki, kar ya yi miki illa. Ki ta addu'a kuma ki yarda da cewa Allah yana tare da ke, ba zai bari a hukunta ki ba akan laifin da ba naki ba. Haka ya yi ta lallashinta, da kyar ya samu ta yi shiru, ya sa ta yi alwala ta fara sallah kafin shi ma ya fita zuwa masallacin. Khadija da Abdullahi kenan, mata da miji asali, so ƙauna, tattali da tausayin juna, sai dai su bayar da labari. Suna ƙaunar junansu fiye da tunanin mai sauraro.
Soyayyarsu ta samo tushe ne tun daga yarinta, kasancewarsu gida ɗaya kuma 'yan uwan juna. Hakan yasa tun bayan mallakar hankalinsu aka fahimci suna matuƙar ƙaunar junansu. Hakan yasa aka haɗa su aure, inda a yanzu watan su 4 da aure kafin wannan lamarin ya taso. Soyayya suke zubawa kamar za su cinye junansu. Abdullahi jika ne ga marigayi Alhaji Kabiru mai iyali. Sunan iyali ya samo asali ne daga yawan familinsu, kuma duk a gida ɗaya suke zaune a garin Bunza da ke jihar Birnin Kebbi. Bayan rasuwar shi ne yaran shi guda huɗu, Ibrahim, Muhammad da Aliyu da Adamu, suka dawo cikin garin Kebbi da zama saboda aikin gwamnatin da suke yi. Dukansu suna da hali ba laifi, sai dai Ibrahim ya fi su, don ya fi su matsayi da samun albashi mai tsoka a wurin aiki. Gida ɗaya suke zaune suna zaman lafiya, babu mai musgunawa wani. Duk lokacin da ka ga wa'annan iyalan, saboda wanzuwar zaman lafiyarsu, za ka so ka kasance cikinsu. Alhaji Muhammad shine babba kuma mahaifin Abdullahi da mahaifiyarsa Karima, wacce yake kira da Momi, shi kaɗai Allah ya ba su. Suna matuƙar sonsa. Duk wani gata da iyaye za su bai wa ɗansu, Abdullahi ya samu. Yanzu haka shi kwararren loya ne, ya sha haɗuwa da cases da dama yana magance su, amma ga wani kes da ya kunno wuta cikin gidansu, har yanzu ana kan shi, kusan wata ɗaya kenan ana shari'a a kan shi, inda daga ƙarshe aka yanke hukuncin Juma'a mai zuwa za a gama da shari'ar. Khadija kuma ya ce ga Alhaji Ibrahim da mahaifiyarta Hajiya Halima, suna mata lakabi da Mami. Su biyu ne tak a wurin iyayensu, Khadija da Aisha. Su ma sun samu tarbiyya iya gwargwado don babu wanda zai yi tur da halinsu. Mahaifinsu na da wata mata, ita ce uwar gida, kuma Allah bai ba ta haifuwa ba, sunanta Falmata, suna kiranta da Ummi. Kowa na gidan yana santa, daga yara har manya, saboda kirkinta. A tsakaninta da mahaifiyar Khadija zaman lafiya kamar yaya da kanwa, babu mai jin kansu. Su ma haka yaran, musamman ma Khadija, sun shaku sosai saboda yadda take nuna mata ƙauna tun tana yarinya. Hakan yasa ko bayan girmanta a wurinta take zama. Ga mahaifinta da shi ma duk cikinsu ya fi santa, kuma kowa ya santa haka, sai dai baya taɓa nuna bambanci a tsakaninsu. Sai Adamu, matar shi ɗaya da yara huɗu, biyu maza biyu mata. Usman yana aiki tare da mahaifinsa, bai yi aure ba. Sai Abdul yana jami'a, sai Ilham tana SS1 a mataki na secondary tare da Khadija ajinsu ɗaya, sai kuma ɗayarsu Hadiza, ita ce babba, tana aure a Sokoto. Sai autansu Aliyu, matar shi ɗaya, yaranta uku, biyu maza mace ɗaya. Yusuf yana jami'a tare da Abdul, sai Sadiq da Zainab suna secondary school. Allah sarki, wannan kenan ci gaban labari. Ummi ce tafe, wato Hajiya Falmata, cikin takunta na kasaita, fuskar ta ɗauke da damuwa, har ta kawo part ɗinsu. Shiga kawai ta yi har ɗakinta, ta same ta tana haɗe da duma. Bayan ta naɗe bakin gado ta zauna, ita ma ta je ta zauna kusa da ita, haɗi da rushewa da kuka. Cikin lallashinta Ummi ta ce, "Ki bar wannan kukan, ya isa haka. Wai ba ga Abdullahi ba? Kin gansa dai, duk yadda za a yi ba zai taɓa bari a yanke miki hukunci ba." Cikin lallaminta Ummi ta ce, "Ki bar wannan kukan, ya isa haka. Wai ba ga Abdullahi ba? Kin san dai duk yadda za a yi ba zai taɓa bari a yanke miki hukunci ba." Abdullahi da ke shigowa ɗakin cikin ƙarfafa zancen ya ce, "Yauwa Ummi, ki faɗa mata in dai Abdullahi na raye ba zai bari a kama ta da laifin da ba ita ta aikata shi ba. Hasali ma idan mun je kotu na tanadi shaidun da zan gabatar, da yardar Allah za ta fita cikin wannan ƙangin." Ummi ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya shige mana gaba." Suka amsa da amin. Kafin ya samu wuri ya zauna suna tattaunawa akan lamarin. Daga bisani Ummi ta wuce fati ɗinta. Da shigar ta ɗaki ta fara kai kawo, hannunta na ɗauke a bayanta, sake-sake fal ranta. Ta daɗe tana tunani kafin ta ce, "A gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina ji ina gani, ya zama dole in ɗauki mataki." Ta yi maganar ranta ɓace. "Lallai tafiya ta kama ni yau ɗin nan." Wata dabara ce ta faɗo mata.
Ta ɗauki wayarta ta kira ƙanwarta Bara'atu, ta ce mata ga ta nan zuwa. Ɗan saita kanta ta yi haɗi da canza fuska izuwa na tausayi, sannan ta fita daga ɗakin ta shiga ɗakin mijinta Alhaji Ibrahim, wanda suke kira da Dadi. A falo ta same sa yana tasbihi. Bayan ta yi sallama ta shiga ta samu wuri kusa da shi ta zauna, fuskar ta abin tausayi, ta ce, "Alhaji, Bara'atu ba ta da lafiya, yanzu aka kira ni ake faɗa min tana asibiti, don Allah ka yi min izini na je ganinta." Dadi da abubuwa sun yi mishi yawa, kanshi ya ɗau zafi. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsu Khadija yake zaune a gida, baya iya taɓuka komai, ko nan da can baya zuwa idan ba masallaci ba, kuma shi kaɗai yake zama a ɗakin shi. Ya yi ta lazimi don mutuwar mami ta girgiza shi sosai. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na yi miki izini Falmata, Allah ya kai ki lafiya ya kuma ba ta lafiya." Ta amsa da amin, sannan ta miƙe ta nufi fat ɗinsu Abdullahi, nan ma ta yi musu sallama. Cikin maraicewa Abdullahi ya ce, "Don Allah Ummi, ki yi ƙoƙari ki dawo kafin ranar Juma'a, don ina son a yi wannan shari'ar ta ƙarshe a gabanki." Dan murmushi ta yi haɗi da shafo kanshi ta ce, "Kar ka damu, insha Allah da na ga jikin da sauƙi zan dawo. Allah ya yi muku albarka." Suka amsa da amin, sannan ta wuce. Kayanta kawai ta shirya kala biyu, ta ɗauki makullin motar ta fita. Sai da ta yi wa dukansu 'yan gidan sallama kafin ta wuce. Da kanta take driving har ta isa garin Bunza. Da shigarta Bara'atu ta ce, "Yaya, ke ce da wuri haka?" Ta yi maganar haɗi da waro ido. "Ai na yi tunanin sai zuwa dare zan ganki." Ummi ta ce, "Kina wasa da ni kenan ke? Ni fa duk abin da zai yi min cikas a rayuwa kawar da shi nake. Kin san dalilin zuwa na kuwa?" Bara'atu ta ce, "A'a, amma dai duk uzurinki ya kamata ki dakatar da shi har a gama shari'ar gidanku ko?" Murmushin da bai kai zuci ba ta sake gami da cewa, "Bara'atu kenan, baki ji Hausawa na cewa mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo ba? To wannan zuwan da kika ga nayi yana da matuƙar amfani yar uwa. Bari in je in watsa ruwa ma yi magana." Kallo ta bita da shi har ta shige ɗaki. "Ikon Allah kawai," ta faɗa, haɗi da ɗaukar jakar tata ta kai mata ɗakin da take sauka a duk lokacin da ta zo gidanta. Bayan ta fito daga wanka, wasu kayan ta sauya masu kyau da tsada, sannan ta cika cikinta dam kafin ta zauna tana faɗa wa Bara'atu cewa ai ji ta yi Abdullahi na son ceto Khadija, ita kuma wallahi in dai tana raye ba za ta taɓa bari ba. Shi ne ma dalilin zuwanta da tsakar ranar nan. Bara'atu ta ce, "Haba yaya, ki tausaya musu mana. Na san yanzu ko haka kika barta babu mai iya fitar da ita, tunda kowa na gidan ya shaida hakan." Ummi ta ce, "Baki da hankali, da a cikin san kowaye Abdullahi ba za ki faɗi haka ba. In faɗa miki yadda Abdullahi ke matuƙar son Khadija, ba zai taɓa bari a yanke mata irin wannan hukuncin ba. Ni ma kuma shaida ce, ya faɗi haka da bakinsa a gabana. To ta yaya kike tunanin ba zan nemi mafita ba? Ni dai idan ba za ki dinga ƙarfafa min gwiwa ba, kawai ki zuba min ido, ni na san yadda zan yi." Shiru Bara'atu ta yi, don halayyar 'yar uwar tata suna ba ta mamaki, sai dai ita bata isa ta ce ga yadda za ta yi ba. Wani iri wani hiran suka ɗauko suna yi. Da misalin 12 na dare Ummi ce a gaban boka tsirara haifuwar uwarta tana faɗin ko banga amin, tana faɗin, "Boka, aikinka ya yi kyau, yadda aka faro da nasara haka za a ci gaba da samun nasara." Boka da ke zaune a gabanta yana sheƙewa da dariya kafin ya tsagaita ya ce, "Ranki ya daɗe, ba a taɓa nema an rasa a wurinmu ba. Ha ha ha." Ya sake sheƙewa da dariya ya ci gaba da faɗin, "Haka kuma ba za a yi lokacin da za a nemi a rasa ba. Ha ha ha." Cikin wani irin murya mai kama da na 'yan maye ya ce, "Me ke tafe da ke a yau?" Ummi ta ce, "Boka, na ji wancan yaron yana nema ya cece ta, ni kuma ba na son haka. Na fi son a yanke mata hukuncin kisa kamar yadda ita ma ta yi kisan." Boka ya ce, "An gama, me kike so a yi yanzu?" Cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa boka, ina son kamar yadda aka tura aljani Babilu ya kashe mahaifiyarta, ina son a wannan karan ma a sake tura shi ya shiga jikinta ya kashe mahaifinta.
Amma ina son wannan ya fi wancan, don so nake a kama ta dumu-dumu da wuka a hannu bayan kisan, yanda babu mai yadda ba ita ta yi kisan ba. Wani irin mahaukacin ihu yayi ya ce, "An gama, za ki iya tafiya." Kayanta ta zira, ta ɗauki jakarta ta wuce. Ita kaɗai ke tafiya saman hanya, sai mutanen da take ganin jifa-jifa, babu koɗar ɗin tsoro a ranta. In dai za a biya mata buƙatar ta, to komai tana iya yi. Lokacin da ta iso gida, har su Bara'atu sun daɗe da bacci. Haka ma mai gadi ya daɗe da bacci. Namban Bara'atu ta yi dialing, tana ta ringing ba a ɗauka ba. Tsaki ta ja tana ta dialing namba har na tsawon lokacin kafin Allah ya bawa Bara'atu sa'ar jin karar wayar. Ga ta da mugun nauyin bacci, har ta farka ta duba mai kiran, bacci ya sake sace ta, sai da ta kara kira sannan ta tashi da ƙyar ta fita ta buɗe mata. Ummi na ta surfa mata masifa, ita kuma bacci na idanta, ko kala bata ce mata ba, ta koma makwancinta. Ummi sai da ta yi wanka tukunnan ta nemi wuri ta kwanta da murmushi a fuskarta, don ta san aikin boka kamar shan ruwa ne. Washe gari tun safe Ummi ta shirya don komawa gida. Bayan sun gama breakfast, ta tsaya jiran a kawo kayan Bara'atu da ta yi oda. Kayan sawan mata take sayarwa. Tukunnan ta gani kuma ta yaba, sannan ta kama hanya. Da misalin 11 na safe Ummi ta isa Birnin Kebbi, sai dai tun shigewar ta gate ta san gidan ba lafiya. Bayan da take jin yadda take jin koke-koke da hayaniyar mutane, hakan ya bata cewar wani abu ya faru. Murmushi ta yi, ta gyara parking ɗin motar ta, sannan ta shigo cikin gidan. Part ɗinta ta nufa, don nan ta ji hayaniyar na fitowa. Tana zuwa ta ga duk sun yi cirko-cirko, wasu kuka, wasu surutai suke yi. Can ta hango Khadija da Abdullahi duke a gaban Daddy, soke da wuka a ciki. Hannun Khadija na cikin wukar. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, duk ta haukace, sai surutai take barkatai. Haka ma Abdullahi shi ma kukan yake, komai ya dagule masa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ummi na kutsowa cikinsu kamar mahaukaciya, ta fasa wani razanannar kara wanda sai da hankalin kowa ya dawo kanta. Ta saki fashewa da kuka tana faɗin, "Waye ya kashe min miji? Waye ya raba ni da gatana?" Tana kuka har da shekanta. Ashir da ke gaban Daddy, Amin, Aisha da ke gaban Daddy, ita ma kukan take sosai. Da kyar ta iya babbako kafarta ta iso wurinta, haɗi da faɗawa jikinta, ta ce, "Ummi, mun rasa mahaifiyarmu, ba mu ko gama jimaminta ba, gashi yanzu an sake kashe mahaifinmu. Ya za mu yi da rayuwarmu? An rusa mana farin ciki." Sarkewa ta yi sakamakon kukan da ya ci karfinta. Haka ma Ummi ta kasa lallashinta, sai aikin kuka da take yi. Khadija kuwa saboda tsananin kukanta har muryarta ta dashe, hawaye ne kawai ke zuba a fuskarta, idanunta duk sun kumbura, fuskarta kuwa ta koma ja saboda kuka. Suna cikin wannan yanayin ne Alhaji Muhammad ya zo, mahaifin Abdullahi. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba a lokacin da ya ga ɗan uwan shi kwance baya numfashi. Idanun shi sun canja launi saboda ya karaso wurin, ya janye Abdullahi daga wurin shi, sannan ya je ya ɓamɓare Khadija daga jikin shi. Sam ta ki bari, da ƙyar ya ɓamɓare ta, tana faɗin, "Daddy, ka tashi, Daddy, ka tashi, ka faɗa musu ba ni na kashe ka ba. Ni ma kashe ni za su yi, ka faɗa musu ba ni na kashe ka ba." Kuka ne ya ci karfinta sosai, numfashinta ya ɗauke dip. A firgice su Ummi suka yi kanta suna tashinta, amma ina, ta yi nisa. Ruwa Aisha ta ɗauko ta sheƙa mata kafin ta farfaɗo tana ci gaba da sambatunta. Kowa na gidan tausayinta yake ji, sai dai wasu bai kai zuci ba, don wasu cewa suke idan ba ita ta kashe mahaifiyarsu ba, ai yanzu ita ce ta kashe mahaifinta, tunda dai an kama ta dumu-dumu. Bakinta Ummi ta kai ta, ta zaunar da ita tana ba ta haƙuri, amma ina, duk wani wanda ya shigo ɗakin da sunan ba ta haƙuri ba ta sauraren shi, kamar sake ingiza ta yake yi. Bayan mazan gidan sun dawo nan aka ɗauki gawar Daddy aka kai asibiti, aka cire wukar da ke soke a cikin shi. Aka yi dai wasu 'yan bincike, sannan aka dawo da shi gida, aka yi mishi wanka, aka kai shi gidan shi na gaskiya. Duk wanda ya zo gaisuwa sai ya yi magana akan wannan lamarin, don duk wanda ya ji labarin sai ya girgiza. A ce ya ta kashe iyayenta, abin akwai 'yar tambaya a ciki. Su Abba ne da Daddy Abdullahi Da Baba Karami ke ansar gaisuwa, sai sauran samarin gidan a farfajiyar gidansu. Cikin gida kuma duka matayen sun haɗu waje ɗaya suna karɓar gaisuwa, banda Aisha da Khadija da ke cikin ɗaki suna kuka kamar ransu zai fita. An yi lallashin su har an gaji, sun ki bari, daga ƙarshe aka ƙyale su. Ko da dare yayi a nan ɗakin su kwana cikin su idan ba sallah ba, shi kaɗai ke katse musu kukan nasu. Allah sarki, wannan kenan. Allah sarki, can koɗe ɓangaren Abdullahi ne zaune a ɗakin shi da misalin ƙarfe 3n dare. Bayan ya idar da na filfilin shi, addu'o'i yayi ta jerowa kafin ya koma kan gado ya kwanta. Kwalla taf a idanuwansa. Ji yake ma kwakwalwar shi ba ta aiki a duk lokacin da ya tuna yanda suka ga Khadija riƙe da wuka bayan kashe mahaifinta. Sai da yanda take faɗin ba ita bace yake ɗaure mishi kai. Amma ta ya za a yi ya gaskata haka bayan ba faɗa masa aka yi ba, kama ta aka yi dumu-dumu? Kasa bacci yayi, ya ci gaba da sake-saken shi har garin Allah ya waye. Bayan ya tashi, jallabiya ce a jikinsa, ya fita wurin zaman makoki. Suna amsar gaisuwa, duk 'yan uwansu da abokan arziki daga Bunza sun zo gaisuwa, kuma duk wanda ya zo sai ya ji mamakin lamarin. A haka dai har aka yi addu'ar uku a daddafe, duk 'yan gidan jikinsu a mace, duk wanda ka gansa ka san yana cike da damuwa. Khadija kuwa sai yau ne kukan nata ya lafa, saboda sallar da take yi cikin dare, hakan yasa ta ji ɗan dama-dama, ta daina kuka sai addu'a. Duk ta rame ta yi baki, ta zama abin tausayi, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Ita da Aisha ko abinci ba sa ci, daga ruwa sai ruwa. Ganin hakan ya sa Abdullahi dawowa da Khadija part ɗinsa, don tun rasuwar Daɗi ta koma ɗakin Ummi da zama. Aisha kuwa tana part ɗin Ummi, tare suke jimamin mutuwar Daɗi. Haka Ummi za ta yi ta lallashinta, tana bata baki, da kyar take samu ta yi spoon 2 zuwa 3 na abinci. Allah sarki, Khadija ce zaune hankali tashe. Gobe za a yi zaman kotu na ƙarshe, kuma tana da tabbacin hukuncin kisa za a yanke mata, musamman ma yanzu da ta kashe mahaifinta. Tana nan zaune sai ga Abdullahi ya zo, zama ya yi gefenta cike da damuwa. Bata kusan ya zo ba sai da ya taɓa ta ta dawo hayyacinta. Ya ce, "Khadija." Ya kira sunanta cikin wani yanayi. "Na'am," ta ce, kafin ya ce, "Me yasa kika aikata haka? Ana wannan kes ɗin ba a gama ba, kin sake aikata wani. Ta ya kike tunanin zan iya wanke ki a kotu a wannan karan? Khadija, kin sa ni cikin damuwa, hankalina ya kasa kwanciya. Kullum da wannan tunanin nake kwana nake tashi." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Watan kai ma ka yadda da raɗe-raɗin 'yan gidan nan akan ni na kashe iyayena ko? Wallahi idan ka yadda da ni, ba ni na kashe su ba. Me suka yi min? Ta ya zan yi in kashe su? Duk kuwa girman laifin da suka aikata min, wallahi ban kashe su ba." Cikin lallashinta ya ce, "Ba zarginki nake ba, amma ke me kai ki ɗakin Daɗi ne a lokacin?" Hawaye na zubo mata, cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ni ma ban sani ba, tsautsayi ne." Nan nauyar ajiyar zuciya ya sake haɗi da tashi tsaye yana kai kawo kafin ya dawo gabanta ya ce, "A da ina da hanyoyi da zan bi wurin ceto ki, amma a yanzu komai ya jagule min, ba ni da wata shaidar da za ta iya kare ki a kotu. Ban san ya zan yi ba a gobe idan mun haɗu a kotu ba. Ban san ta ina zan fara wannan kes ɗin ba, Khadija." Ya kira sunanta a raunane kafin ya ce, "Ni ba na zargin ki da kashe iyayenki, sai dai ba ni da tabbacin cewa ba ke ce kika aikata haka ba, saboda babu shaidu. Kuma ba a shiga kotu ba tare da wani kwakwarar shaida ba. Ki yi haƙuri Khadija, na san kina cike da damuwa, amma ki ta addu'a Allah ya kawo mana mafita, kuma Allah ya saka miki idan ba ke kika aikata su, idan ba ke kika kashe su ba." Allah sarki, suna cikin wannan zancen ne sai ga Ummi ta shigo kusa da Khadija, ta ji ta zauna tana faɗin, "Abdullahi, gobe ne za a gabatar da wannan shari'ar. Gashi wani kes ɗin ya ɓullo." Abdullahi ya ce, "Ummi, addu'a ita ce magani, don ni yanzu ban san ya zan yi ba, ba ni da shaidar da zan kare ta a gobe. Ko da a ce na kare ta daga zargin da ake mata na kashe mahaifiyarta, a yanzu ba zan iya kare ta ba in ce ba ita ta kashe mahaifinta ba.
Saboda bani da wata masaniya. Cike da damuwa Ummi ta ce, "Haka ne, amma don Allah ka yi iya ƙoƙarinka wurin ganin an wanke ta, don ni ma kaina ban yadda ita ta aikata haka ba." Abdullahi ya ce, "To Ummi, Allah da ya shige mana gaba." Allah sarki, wannan kenan. Suka amsa da amin, sannan Ummi ta wuce su, su kuma suka ci gaba da maganar su. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata anan, sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na biyu don jin yadda za ta kaya, wanda suka fito tare da na ɗayan, kamar yadda na uku suka fito da na hudun a tare. Ku nema kawai ku ji yadda za ta kaya a cikin littafinmu mai taken Hukunci. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya.